Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kwarkwara ita ma matar sarki ce. Na marubuciya Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV. Wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka yi hutun makaranta, inda Mama da Salim suka zo ɗaukan Jannat. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sarauniya ta, ina kishin ƙawarki ɗin nan, na ga kin damu da ita madadin ki damu da ni. Kallon shi na yi da ke na zauna a gaba, mama tana baya, tana duba wasu takardu. Ƙasa ƙasa ya ce min, Allah da gaske son ki nake, ki daina tunanin komai, ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Shiru na mishi don ban san me zan ce mishi ba. Shi kaɗai ya ta surutun shi har muka isa gida. Ɗaukar kayana ya yi muka shiga cikin gidan, mama tana bin bayan mu. A hakimce muka yi arba da shi, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Dama a jere muke tafiya, ina ganin shi na koma baya kusa da mama ina zare idanuwana. Yarima Jamal, ya kake? In ji Salim. Hannun shi dafa da kuncin shi ya ce lau, ya kuma tamke fuskar shi alamun babu wasa. A ɗan uwa, kai ne a gidan? Mama ta ce mishi. Kau da kanshi ya tare da haɗa hannuwan shi sai da suka ba da ƙara ƙas. Sannan ya ce mata lafiya lau. Zan mai da ita Daura yau. Haba Jamal, don Allah kar ka nisanta ta da mu mana. Jamal, wallahi ina son ta kuma karatu nake, ita ma tana karatu. Kaga komai zai zo mana da sauƙi. Dan Allah ka yi haƙuri ta zauna a nan. Wani irin mugun kallo ya bi Salim da shi, ya haɗiye maganar da bai gama ba. Sannan ya kalli mama ya ce, Raihana, ki ce ta shirya kayanta, Aswad yana nan zuwa. Sannan ya fice daga gidan. Tsabar rigima da ya koya a kan shi, zama ya a ƙofar gidana yana cin magani. Kallon Mama Aliya Salim ya ran shi a ɓace ya ce, wallahi sai ya gaya min dalilinsa da yake min haka. Salim, ƙyale shi ya gama ikon shi a kanta tunda shi yake da iko a kanta. Fita ya fuhu shi ma har inda Jamal yake tsaye ce, Jamal, ka san waye ni ko? Ka san waye ni ko? Kuma ka san asali na. Ƙarewa ‘yar uwarka tana auren yayana. Jamal, wai me yasa kake min iyaka da Jannat ne? Na gama nazari kuma na duba babu wata alaƙa ta jini a tsakaninku. Amma ka hana ni mu fahimci juna da yarinya. Na ce maka in dan karatu ne zan bar ta har ta gama, amma ka ƙi fahimta ta. Dan Allah ka bar min ita. Tashi yayi ya matso kusa da inda Salim yake, sannan ya saki murmushi ya ce, ko da maza sun ƙare ba zan baka ita ba. Sannan idan kana neman kwanciyar hankali ka fita hanya ta. In ba haka ba to duk abin da ne maka to ka yi kuka da kanka. Idan kana son ta sai ka ce na koma gefe, ba wai ka ce wai na fita harkar ka ba. Wani irin kallo ya mishi tare da tsuke fuska ya ce, idan ina son ta ko inda take baka isa rabawa ba. Sannan idan na kuma ganin ku tare wallahi zan maka abin da baka yi tsammani ba. Ka fita hanyar ta, ita ɗin a ƙarƙashin iko na take, babu wanda ya isa ya baka ita, babu izini na. Dan haka ka shedi na na ƙarshe a tsakaninmu kenan. Yana gama gaya mishi haka, Aswad na zuwa motar shi ya shiga, shi kuma Aswad ya shigo ya ɗauki jakata. Kuka nake son yi amma babu yanda na iya, share ƙwalla ne sannan na ce, mama sai na dawo. To Allah ya dawo da ke lafiya. Haka na fita ina kuka har cikin motar. Yana gani na ina kuka ya juyo cike da masifa ya ce, fita, ki fita na ce ko na karya ki. Dan na raba ki da wancan shine zaki zo ki cika min dodon kunne da kuka? Fita kafin na tattaka ki. Haɗiye kukan ne kaina a sunkuye, duk a tunanina Daura da ya ce zai maida ni can yake niyyar kai ni. Sai da muka fara tafiya na ji yana ce ma Aswad, Zaria gidan yaya Shatu. Ba tare da wata gardama ba muka nufi Zaria. Lalle mutumin nan bai da lafiya, wato ni dai kar na zauna inda Salim yake, shine ya kai ni wata uwa duniyar can ta daban. Mun isa Zaria lafiya, gidan da ya kai ni suna da sarauta a nan Zazzau ɗin. Sannan matar tana da yara maza huɗu, kuma dukkansu manya ne. Bata kai mama sakin fuska ba, don ita mama yaranta huɗu ne. Biyu biyu suna gidan kakanninsu, sai Aliya da Halifa. Tunda ta ga mu tare da Jamal take ɓata rai tare da cin magani. Tunda na gaishe ta ta amsa sau ɗaya bata kuma kallo na ba. Sai ma tattaro hankalinta ta yi zuwa ga ƙanin nata cikin murmushi ta ce, Saraki, kai ne a gidana? Sannan ka barka da zuwa. Gyara zama yi sannan ya gyaɗa mata kai, sannan ya kalli inda nake ya ce, ya Aishatu, Ga baƙuwa nan za ta yi muku hutu sati 4 za ta yi. Insha Allahu zan zo na maida ita makaranta. Shiru tai tana kallo na kafin ta ce, amma to za ta zauna in dai ba ta da ƙazanta kuma ba ta sata da rashin kamun kai. Kallon ta yayi sosai sannan ya juyar da kanshi gefe ya ce, da karanka kake ganin karen wani? Shiru tai sannan ta kau da kanta kafin ta ce, kowa ya raina mai labari. In ka ga mai gudu to shi ne, kar ka ga laifin abin da na faɗa, ka yi duba ga lamarina. Ta shiga can. Nuna min wani ɗaki ta yi, na ɗauki kayana na shige ciki sannan na juya gare ta. Sannan ya juya gare ta ya ce, alamu ya nuna ba kya maraba da bakuwar. Ya faɗa mata a cikin koyon kula don shi mutum ne mai faɗar ra'ayin shi. Shi ya sa Aswad yake jin haushin ɓoye sheƙinsa. Murmushi ta sannan ta ce, haba Jamal, ya zan ƙi abin da ya fito daga hannunka, ina gudun abin da zai ɓata rai ne. Haka dai ta gama kalailaye shi sannan ya miƙe suka yi sallama. Ya Aishatu ba ta da kirki don bayan gidan suna shan wahala da ita. Ga ta da mugun son kai da son ‘ya'yanta da mijinta. Domin ‘ya'yanta da mijinta ba sa laifi, ko me suka yi daidai ne. Tunda suka gani tsohon iskancin su ya motsa, ni kuma bana sakan musu fuska. Wani lokacin idan suka zo za su yi min iskanci muna haɗa ido duk sai su diririce. Bayan sati 2 da zuwa ina zaune a ɗakin mu, wani matashi ya shigo ɗakin kamar a bige yake. Ban san ya shigo ɗakin ba don tunda na zo gidan ban taɓa ganin shi ba, kuma ina jin Balaraba take gaya min abin da matasan gidan suke musu. Kuma idan sun yi magana a rufe su da duka ko zagi saboda rashin ‘yanci. Kai hannun shi ya tare da dafa kafaɗata. Kwala ihu ya tare da zubewa a sume, ni ma a firgice na juya ina kallon yadda yake kwancen. Da gudu mamashi ta shigo, ganin shi kwance sa ta kallo na. Cikin zafin rai ta ce, munafuka, me kika yi mishi? Ke mayya ce ko? Dama tun da na kina sussun na kai na san arina. Kafin na san abun faɗa mama ta rufe ni da mugun duka kamar jaka. Ƙarshe haka ta tartaro ni ta watsa ni a waje. Gashi lokacin damuna. Kuka nake ina roƙonta ban san komai ba amma ta ki buɗe min. Ruwa ake kamar da bakin ƙwarya, na koma gefe ina kuka. Ga ruwan da yake duka na. Na tsuguna a gefe ina kuka, na kasa fahimtar wace ce ni. Zama ni a gurin ina kuka tun da rana har 6 na yamma. Gagarin ya fara duhu, duk jikina a jike. Da na gaji da zama na miƙe zan bar ƙofar gidan sai ga ta ta buɗe. Ta ce, zo ki shiga ko na sa a wulaƙanta min ke. Juyawa ne na shiga gidan, ba zan iya manta wahalar da na sha a gidan ba saboda ta maida ni kamar jaka. Sai da muka yi sati guda. Ranar da ta dake ni har na faɗi kaina ya bugu da ƙofar ɗakin da nake. A ranar kowa na gidan ya raina kanshi. Domin Balaraba ce take gaya mun babu wanda bai sha mugun duka ba. An masu wani irin duka da bulalar ƙaya sai da suka gama jin jiki sannan na kwanta na hau bacci na. Abin da ya faru lokacin da mai martaba ya gaya Jamal batun auren da za a yi wa Jamala da ɗan shi shine da daddare Shamaki yana hutawa a zauren shi ya je. Duk da an so a hana shi shiga sai ya tura Shamaki a gaya mishi sarki mai jiran gado ne yake son magana da shi. Lokacin da sako ya zo ga Shamaki, taune harshen shi ya da hannu. Sannan ya ce a shigo. Da murmushi ya shigo ganin yadda Shamaki ya riƙe bakin shi yana kallon shi. Yana shiga zauren ya je gaban Shamaki ya zauna sannan ya ja tuntu ya kishingiɗa a kai yana kallon Shamaki wanda ya riƙe bakin shi. Sannan hannun shi na hagu riƙe da wuƙa. Ƙura Jamal ido ya sai gani yayi a idanuwan shi kamar yana caccaka mishi wuƙar a wuyan shi. Ga Jamal sai motsi yake. Tafi Jamal ya yi sannan ya ce, kawu Shamaki, ka farka daga mafarkin da kake yi ne? Ko da gaske ne ba mafarki ba ne? Ajiye wuƙar mana mu yi magana da kai, idan kuma ka ɗaga muryarka to za ka ji ba daɗi, na fi ƙarfin ka tsorata ni. Yana faɗa mishi haka ya kuma kafe shi da idanuwan shi. Tashi zaune Jamal ya sannan ya ɗebo mishi ruwa ya miƙa mai sannan ya ce, ban damu ka ci gaba da mulki ko kar ka ci gaba ba. Cikin fusata Shamaki ya ce, kai har ka isa kai mun kashedi? Ko ubanka bai isa ba balle kai da ban san ko kai waye ba. Murmushi sosai Jamal ya sannan ya ce, kowa ka gani da tabarmarsa sai dai ya rasa wurin shimfiɗawa. Na haka sani na bai da muhimmanci. Abin da zan iya aikatawa shine mai muhimmanci. Zaitun. Zaro ido Shamaki ya waje, murmushi Jamal ya sannan ya tura mishi ruwa gaban shi ya ce, sha. Ba musu ya ɗauka ya sha yana kallon Jamal.
Ban so ta kai mu ga haka ba. Kawai abin da na sani zan iya ɗana tarko mace ta faɗa kuma na yi wasa da zuciyarta. Na ji an ce ita ce ƙarama a cikin gidan nan kuma ‘yar da aka fi so. To ya za ka ji idan na ce maka sirikina? Abbana ya yi wa Jamala miji. Don haka sanin asalin za su zo neman aurenta a cikin saba'ar watan nan shine nake son tun wuri ka cire wancan zararren ɗan naka a layin da ka shata wa Jamala. Domin kuwa in dai hakan bai samu ba, ba abin mamaki ba ne agwagwa da ke cikin ruwa ba sai na ƙarasa maka ba. Yare na gaba kai za ka ba da labarin yadda muka yi da kai. Yana gama faɗar haka ya miƙe zai fita, ai kuwa Shamaki ya daka mishi tsawa kai. Cak ya tsaya sannan ya juyo a fusace ya ɗaga murya ya ce na fi ƙarfin na tsorata. Sai da zaure na uku suka ji ihun Jamal, shi kansa Shamaki sai da ya razana, dan sai da ya tashi zaune. Sannan ya nuna mishi hannu ya ce, kar ka kuma kirana da kai, Jamal nake, idan kuma hakan ta kuma faruwa zan cire maka harshenka, wannan shine kashedina na ƙarshe da kai, in ba haka ba zan yi maka abin da baka yi tsammani ba. Ba a ɗaga min murya don ni zaki ne, ɗaya gayya, iya ni ke zuwa farauta ba ni neman ‘yan tayi, ba na cin sauran kowa sai dai a ci saurana. Na gaya maka matuƙar na ce tabbas zan yi abu, to zan yi. Zaituna kuma da kake takama da ita, to zan shafa mata baƙin fenti, wanda baƙin cikin hakan zai sanya ka barin Daura da ƙafarka. Dan matuƙar na fushi, ba na saurara kaina ma ballantana na ji zancen wani. Abin da na yi niyyar yi sai na yi. Wuƙar da ya ɗauka lokacin da Shamaki yake shan ruwa, ya wurga sai da ta caki wani tuntu, sannan ta tsaya a tsaye. Fita ya daga zauren ya samu bayi curko-curko. Yana fita suka shiga gulma abinka da gidan sarauta masu jiran tsegumi. Har an fara yawo da abun wai Jamal ya yi wa Shamaki tijara. Cikin baƙin ciki Shamaki ya kwana kwanciya, yana kwanciya zai farka zumbur yana tuno kalmar Jamal ta ƙarshe tana mishi yawo a cikin kanshi. Na fi ƙarfin na tsorata. Da zarar ya ji kalmar ta hantar cikin shi kaɗawa take. Na haka gari yana wayewa tura aka kira mishi duk wani shugaba da ke cikin masarautar. Sai da suka taru sannan ya fito neman guri ya zauna. Yana kallon su kamar yadda suke kallon shi. Kallon shi suke yi yanda yake muzurai. Shi kuma yana neman wanda zai naɗa ne ya je ya ci mutuncin Jamal. Shi yasa suke wa juna kallon biri, shi kuma yana yi musu kallon ayaba. Gyaran murya ya sannan ya riƙe bakin shi don har lokacin harshensa yana yi mishi ciwo. Kafin ya ce, dalilin tara ku a nan ba komai ba ne sai juya ɗan gidan Jalal. Sai jiya da ɗan gidan Jalal ya zo ya ci min mutunci na kuma har yake gaya wa bayina shine sarki mai jiran gado. Shiru suka yi kafin Ciroma Bilyamin ya ce, Anya mai martaba, sake tunani dai. Dan yaron nan a tsakaninmu ya tashi, ban taɓa jin an kawo ƙarar shi ba, sai dai kai. Cike da hasala ya ce, na yi ƙarya ko? Ga shugaban maƙaryata ya shirgo ta, har ni za a yi wa kallon maƙaryaci yaro ya shigo nan ya ci min mutunci, ya ce ya fi ƙarfin na tsorata shi, amma ka ce min haka? A daƙile Galadima ya ce mishi kenan ka yi mishi barazana kenan ko? A fusace ya juya kan Galadima cikin hargagi ya ce, ai na san ka tsane ni, madadin ka ce madalla shine zaka gaya min maganar banza, zan sauke ka kai da rawaninka baki ɗaya. Dariya ce ta ƙwace wa Galadima sosai yake yin ta sannan ya ɗauko kanshi yana kallon Shamaki ya ce, idan na tsane ka ba shi zai hana ka ci gaba da mulki ba. Idan na barka ma, ai za ka wuntsulo daga saman doki. Idan ma ba haka ba, idan ma baka faɗo ba, magajin masarautar zai sauke ka. Don haka ka cire ni a muƙamina, sarki goma zamani goma. Idan baka da abun faɗa, ni zan tafi saboda ina da abun yi. Yana gama faɗa haka ya miƙe tare da barin zauren. Dan tsakani da Allah Galadima yake adawa da Shamaki, dan gani yake shi yafi dacewa akan mulki, ba Shamaki ba. Juyawa Shamaki ya sannan ya zuba musu idanuwa sannan ya ce, kuma ƙaryan ne muku ne? Dariya ce ta so kubcewa Waziri da Wambai suka zuba mishi ido suna murmushi. Zaro harshensa ya yi wanda ya kumbura ya nuna musu. Sannan ya ce, ku duba harshe na yanda ya wani irin kumburi dan kawai na yi magana, amma wancan sakaran gani yake wai ƙarya nake. Sauke shi a muƙamin shi zan yi kuma na bawa ɗana Abdulkarim. A'a, kar ka fara, tabbas ka ɗebo da zafi.
Tun da aka kafa daular nan ba a taɓa ƙwace mulki a hannun kowa ba sai lokacin Zulum da ya aikata hakan. Na haka kar ka yarda ka aikata hakan. To na amsa, sai kuma aka yi yaya? Gyara zama waziri ya sannan ya ce ka rabu da mutane biyun nan, Galadima da Jamal. Sannan batu na gaskiya ka janye abin da kake shirin aikata domin ina da masaniyar Sarki Jalaluddin ya yi mata miji ba tun yau ba. Don haka ka nema wa ɗanka wata macen ba dai ita Jamala ba. Na barka lafiya. Waziri na fita Wamba ya miƙe sannan ya gyara rigar shi ya ce Jalaluddin ruwan sanyi ne. Sai gashi Allah ya nufa ya haifi tafasasshen ruwan zafi. Za ka iya mana barazana mu yi maka mubaya'a banda shi yaron dan namiji ne, kar ka manta sarkin riƙon ƙwarya kake ba naɗaɗɗe ba ne. Na barka lafiya. Murmushin mugunta Ciroma ya mishi sannan ya ce yaro ne ƙarami dan a gabanmu aka haife shi kuma mutum ne mai cika alƙawarin da ya ɗauka. Idan kuma ya saka abu a gaba sai ya yi nasara a kai. Ba a gama garin yaran ba a shiga sabgar yara. Ni dai abin da na ce kenan, na barka lafiya. Haka suka watse daga cikin zauren shi. Idan ran shi ya yi dubu to duk ya ɓaci. Ji yake kamar dukansu ya sauke su a mukamansu saboda baƙin ciki. Da haka ya shirya da dare ya je gurin Sarki Jalaluddin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.